Itace ba ta ɗauko. Sai ta hoda wannan itacen tana neman annabi, za kamar za ta doki annabi da wannan, za ta kwakwala annabi da wannan abu. Abubakar yana zanne, annabi yana zanne, sai Allah ubangiji sai ya rufe mata idanta, da ta zo ta bata ga annabin ba. Sai Abubakar take kallo. Ga annabin suna tare, an bata gan shi ba, sai Abubakar take kallo. Sai take ga Abubakar, ina abokin naka? Ai na zo ne da wannan, da a ce na gan shi da zan na doke shi da wannan. Sannan ita kuma waƙiya ce, sai take sa annabi cikin waƙoƙi, take muzanta annabi, suna cikin wanda suke cutar da annabi. Zuwa kuma takan taimaki mijinta wajen cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato sun yi tarayya da ita da mijinta wajen cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa da aka ce tabbat yada abi lahabi wa tabba, ko Allah ce ma agana anhu maluhu ba, sai ce me? Wa mar'atu, sai sana za ta lahab, sai ce wa mar'atuhu hammalatal hatab. To kafin wannan aya ta sauka, sai ta sauka cewar ma agana anhu maluhu wa ma kasab. Watan dukiyarsa da ya tara, dukiyarsa da abin da ya tara ba za su watar da shi komai ba. A lokacin bayan wannan abubuwa sun faru, shi Abi Lahab sai yake tattaunawa da mutanensa. Ai idan ma cewar annabin nan gaskiya ne, abin da yake faɗa gaskiya ne, akwai azaban lahira, akwai kaza, akwai kaza, ina da dukiya, ina da kuma 'ya'ya, to da haka ran tashin alkiyama zan yi aiki da wannan kuɗin nawa sai na fanshi kaina, amma dai na imani da shi ba zan yi ba. So kuma na aiki da wannan 'ya'yan nawa wajen yadda zan yi sai na shiga gidan, sai na shiga wannan aljanna, in ma hakan ne abin da yake faɗa gaskiya ne. Wato sai da ya magana cewar idza kana ma yaqulu ibnu akhi, kun ji kalmar idza ma yaqulu ibnu akhi, watan in abin da ɗan ɗan uwan nan nawa ke faɗa hakan gaskiya ne, yace fa inni aftadi nafsi yawmal qiyamati min azabi bimali wa waladi, zan fanshi kaina tashin alkiyama da 'ya'yana da kuma me, da kuma dukiyata. Fa anzalallah, sai Allah saukar da wannan ma agana anhu maluhu wa ma kasab. Watan dukiyarsa a nan gidan duniya ba za ta yi masa amfanin komai ba, balle ko ranar lahira. Ko kuma ka ce dukiyarsa ba za ta masa amfanin komai ba, shikenan, in ma a nan gidan duniya da gidan lahira babu amfanin da za ta yi masa. To da kada mutum ya ɗauka cewar wai shi yanzu saboda iya da dukiya, in ya mutu wannan dukiya za ta yi masa amfani. Za ta yi maka amfani abin da ka ciyar a gidan duniya da abin da ka shayar shine zai maka amfani. Amma na tarin abin da ka bari komai yawansa, shikenan aikinsa ya riga da ya ƙare. Ba za a kai ka makabarta da mota, a rufe ka da mota ko da kaza ko da kaza ba, babu shi. Hatta kafirin da yake da kafirci bai yarda da wannan ba, ya san asara ce ta dukiya. Ba za a kai mutum a je a ɗora masa wannan abubuwa ba. A za dai a kai shi ko a sashi a babban akwati mai tsada, a yi masa wannan, a yi masa wannan, a yi masa wannan. Amma zancen wa sa shi da kuɗaɗe ko a kai da gidan talabijin ko jaridun labarai, ba duk ya ƙare ba wannan. Shikenan, ana mutuwa ko ya riga da ya yanke. Saboda haka ma agana anhu maluhu wa ma kasab, ba shi kadai ba, a yanzu ma wanda yake da tunanin irin na Abi Lahab, yake kallon kamar dukiyar za ta yi masa amfani ko ƴaƴansa za su yi masa amfani, shi ma sai ka ce masa dukiyarsa ma agana anhu maluhu wa ma kasab.
Wa ma amwalukum wala auladukum.
Wa ma amwalukum wala auladukum billati taqarrubukum indana Zulfa.
zulfa. Illa man amana billahi.
Shikenan, ba za ta kusantar da ku kusa da mu ba. Dukiya ba za ta yi maka amfani ta kawo kusa da Allah ba, sai dai in ka yi imani kuma sannan ka yi aiki da wannan dukiya.
Man
Ita dukiya babbar ribar ta shine yin aiki ma addinin musulunci. Kamar shi ilimi babbar ribarsa shine karantar da shi. Idan ba karantar da shi ba, al'umma ta amfana da shi ba. Dukiya idan baka bada ita fi sabilillahi ba, al'umma ta amfana da shi ba. Yasa ake cewa, annabi ke cewa khairun nasi man yanfa'un nas. Mafi alkhairin mutane shine wanda mutane suke amfanuwa da rayuwarsa, amfanuwa da iliminsa, amfanuwa da dukiyarsa, amfanuwa da wani hikima da Allah Ubangiji ya bashi, amfanuwa da kaza, amfanuwa da kaza. Bai tsaya iya ilimi ko iya dukiya ba. Duk wani abu da Allah Ubangiji ya yi maka baiwa, sannan sai kake amfanar da mutane da wannan baiwar taka, mutane ko suke amfanuwa da wannan baiwar. Magani ka iya kake haɗa kake biyan mutane kaza ne, duk wani abu wanda yake mutane za su amfana da shi, to kana daga cikin mutane suka fi kowane mutane alkhairi na tashin alkiyama. Saboda haka sai kai ƙoƙari ka gani wannan ni'ima ce, wannan irin baiwa ce Allah Ubangiji ya maka, ta ilimi ne ko ta dukiya ko ta mulki ne ko ma ta mene. To ta ya za ka yi wannan baiwar da Allah ya maka al'umma ta amfana da wannan baiwar? To shikenan zai maka amfani ya tashi alkiyama ko zai maka amfani a gidan duniya. Sai yasla naran zata lahab, Allah ce za mu saka shi a wuta mai wanda ake hura ta, wato wuta ma abociyar horuwa. Ai tuhida bihi nar min kulli janibi. Ai abin da ake nufi shine wuta ta kewaye shi ta ina, ta kowanne irin ɓangaren jikinsa.
Za su shi a cikin wuta, sannan wuta za ta gama da shi. Da muka yi mun yi maganan yan wuta yadda za su kasance, har sai jikinsu ya kasance ya zagonye. Allah ya sake baddalna juludan ghayra hali yazuqul azab. Za ku ne sauran sa da kamanceceniya da juna, ba da kusa da surori na Makka, duk abin da ake yi ana kiran sunan, ana kiran su mutanen Makka su yi imani. Wasu sun yadda sun yi imani, wasu kuma ba sun yi imani ba. Wasu sannan ana hakutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a kayan rayuwa da wayannan mutanen. In mutum ya yi imani fa nima, mutum bai yi imani ba.